Dan an karyata Bukhari da Muslim ka ce an karyata maganar manzo Allah. Shi wa Bukhari nan bai ɓoye ba, a cikin Tadribin Rawi shafi na 52 ya ce mafarki ya fa ya rubuta wannan abu.
Gaskiya ne.
Kuma ba su yi zamani da manzon Allah ba. Aƙalla rubuta littafin tsakanin shi da manzon Allah ya kai shekara 200 da wani abu, saboda haihuwar shi kawai shekara 183 ne. Haɗa man shekarun ilimin shi. Akwai bincike da ya kai wajen shekara 50 da wani abu ne ya rubutun. Shekara 200 da wani abu ne. Kuma bai ɓoye ma kowa ba, ya ce mafarki yayi a cikin Tadribin Rawi, kamar yadda ce ma shafi 52, ya ce shi yayi mafarki wa ka annani waqifun baina yadayhi, ya ga kamar ga ya ga manzon Allah a mafarki, wa bi yadi mirwahatun azubu anhu, naga kamar ina da wani mahilhici ina mashi firfita, ina kore mashi abu. Yace fasaltu ba'd al mu'abbirin, sai na tambayi masu fassara mafarki, malaman tsubbu, na ce to ya wannan mafarki yake? Su malaman tsubbun faqala li, sai ɗaya daga cikin su yace mashi anta tazubbu anhu kaziba, kai zaka riƙa ba manzon Allah kariya. Yace wa huwa allazi hamalani ala ikhraj al-jami' as-sahih. Yace da wannan kawai yasa nayi tunani nace bari dai in rubuta wannan abu haka kawai fa. To kuma yanzu dan an ƙaryata shi sai ka zo ka ce maganar manzo Allah ce. Kai, saurara ka je.
Hadisin kokawar Annabi Nuhu da Shaidan akan karmamin inibi, wallahi ƙarya ce, ba a yi ba. Daga ciki hadisin mai da Banu Isra'ila damaye, wallahi Annabi bai faɗa ba. Cewa duk inda ka ga damo to ba Yahude ne, ainihin damaye Yahudawa ne, duk damo ba Yahude ne, yana Bukhari. Hadisin cewa su ma ɓeraye ainihinsa Banu Isra'ila ne, Yahudi ne, yan duk ɓeran da ka gani ba Yahudi ne, wallahi Annabi bai faɗa ba. Na gama bincike tsaf, ba a yi ba. Tatsuniya ce aka nasabta ta zama addini a Bukhari da Muslim. Hadisin fuffuken ƙuda biyu, ɗaya cuta ɗaya magani, Annabi bai faɗi shi ba. Hadisin, ku tara hankali, hadisin tseren Annabi Musa da dutse da ya zo ya tallabtarsa, ya ɗauke rigar Annabi Isa, Annabi Musa ya dutse ya ɗauke rigarsa ya zura da ita da gudu. Annabi Musa ya bi shi da gudu zigidir yadda babarsa ta haife shi, sai da ya kai shi tsakiyar gari aka kewaye shi, duk ƙasar aka ga al'aurarsa. Wallahi Annabi bai faɗi shi ba. Hadisin dabbobin aljanna, wasu dabbobi da Abu Hurairah nuna ce na aljanna ne, wallahi.